Ke cikin ɗariƙar Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye. Wani mummunan abu ne ya faru akan wata baiwar Allah, a inda ta tona asirin wasu malamai waɗanda suke kiran kansu da suna shehinnai a ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suka so su mata wani abu na shaƙiyanci da sunan addini, amma kuma ta ƙi amincewa. Wannan shine somin taɓi kanin labaran abin da za ta labarta. Da haka ya kamata mu shiga ciki mu ji komai ɗaya bayan ɗaya daga gare ta, sannan kuma daga bisani mu yi musu raddi. Kar ku manta cewa duk abin da za a aikata a wata ɗari a cikin ɗariƙar Tijjaniya, a irin wannan wanda musulmi suke ganin ba daidai ba ne, al'ummar musulmi suke Allah wadai da shi, mu mun san inda ake ɗauko irin waɗannan maganganu. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne. A cikinsa akwai ababen mamaki. Insha Allahu ta'ala, bayan wannan baiwar Allah ta gama bayanin ta filla-filla, zan buɗo muku littafin ɗariƙar Tijjaniya ku ji inda wannan abin ya samo asali, a inda suka gano har suke aikata abin da suka ga dama da sunan addini. Bari haɗa ku da wannan baiwar Allah domin ku ji bayani filla-filla daga gare ta.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammadu Ahmadu Muhammadu Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe. Ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce min, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yi yani ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina? Sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafiyar haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wata ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gomben cewa ga matar shi nan, yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan da Fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu, da Allah me ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah? Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to. Sai na kira wani, sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Don kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na.
Shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin? Ku ta jawo mutane zage, kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu. Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulakantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin, da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna, akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin da ya abin. So da ni ban sani ba, ba na fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi haƙiƙa mai tsafta, yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala, ya zauna da shi, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza. An ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwan ba. To dan me mabiyansa za ku zauna kuna irin wannan rayuwar, kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi haƙiƙan. Shugaban haƙiƙan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi, saboda tsananin tsafi kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi, sai ku sallama da kan, gangan jikin yana can yana zaune, ko kuma ya ɗauke sagala hannunsa a kafaɗar kashi yana can a zaune kamar kilomita 5, kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka, kuna jahilci. An ce wai ana wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai talbiyatul askar ne za mu da muka yi, me ya faru da mu? Mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi, me yasa duk basu zama haka ba? Me yasa Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu marigayi Sheikh Isyaku Rabiu bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu Sharif Saleh Maiduguri bai ce shi Allah bane? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a baya bayan ma almajirancin ku zo kuna jama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dami ni da Allah, wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan, ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yadda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta. Da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba. In ka san kana cikin haƙiƙan, ka bari mana wata rana. Ai akwai wanda suka yi wani misbehaving, aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah bane? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani, in sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu buƙata mana, ko su biya ma wani buƙata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yadda kuke jami'an ɗarikan Tijjaniya zagi ne sa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane, ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka bane kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu, ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba, ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne? Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i, Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah.
To alhamdulillah, bari mu buɗe muku gurin da suka samo hujjar yin waɗannan abubuwa. An riga an yaudari mabiya ɗariƙar Tijjaniya da wasu falaloli na ƙarya da wasu darajoji waɗanda aka ba su, aka ce wai Annabi ne ya ba su, wanda ba su da dalili a Ƙur'ani, ba su da dalili a sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Bisa amana ta ilimi da ƙoƙarin ceto 'yan uwanmu da halaka, wajibi ne mu riƙa wayan musu da kai, muna karanta musu irin wannan.
Ko da za su zage mu, ko da za su aibanta mu, ko da za su siffanta mu da rashin son zaman lafiya, amma kuma ƙarshen tashin hankali da rashin son zaman lafiya ya tattara ga wanda yake halatta haram, yake aikata alfashar da ya ga dama da sunan cewa Allah da ya lamunce masa. Subhanallah. A cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba ɓangaren Rimahu, littafin Rimahu wanda yake haɗe da bugun Jawahirul Ma'ani, shafi na 420, za mu ji cewa wa zakara radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi minha jumlatan kafiya. Shehu Tijjani ya gaya mana wani dunkule na falalolin mabiyansa wanda wannan ya isar. Daga ciki ya ce, na ɗaya, anna jaddahu damina lahum an yamutu alal iman. Duk 'yan Tijjaniya, kakan Shehu Tijjani, wato suna cewa manzon Allah shine kakansa, tare da ba su da dalili da yake tabbatar da hakan a tarihance. Wannan kuma ɗabi'a ce ta dukkan sufaye, sukan jingina kansu da manzo sallallahu alaihi wasallam ba tare da hujja da dalili ba. Ba wata ƙungiya ta sufaye face suna cewa shehunsu wali ne, sannan suna cewa shehunsu jikan manzon Allah ne. Babu shakka akwai wani nau'i na yaudara a cikin al'amarin. To don haka suka ce kakansa ya lamine masa cewa dukkan 'yan Tijjaniya za su mutu akan imani. Na biyu, an yukhaffifa Allahu ta'ala anhum sakaratil maut, Ubangiji zai sauƙaƙa musu ɗacin mutuwa. Na uku, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum, ba za su ga komai a kabarinsu ba sai abin da zai faranta musu rai. Na huɗu, an yu'amminahum Allah ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Allah ya lamune wa Tijjanawa, Allah zai amintar da su daga dukkan nau'ikan azabarsa da wani razani nashi da tsoratarwarsa, wa jami'i shururi, da dukkan sharri ma, min al-maut ila al-mustaqarr fil janna, tun daga ran da Batijjani ya mutu har ya tabbata aljanna, ba wani tashin hankali da zai gani. Dukkan musulmi ba wanda yake da wannan tagomashin sai Tijjanawa. Sai ya ci gaba da cewa, na biyar, an yaghfira Allah ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama minha ma ta'akhkhar. Ubangiji ya yafe musu zunubansu su 'yan Tijjaniya. To kula da wannan gabar, an ɗauke musu zunubi. Duk Batijjani an yafe masa zunubansa, abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba. Ku kula fa sosai, inda wani ne ya faɗa, za su zo suna cewa an raina manzon Allah. Wannan fa khususiyya ce ta annabi. Shi Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. An yafe wa manzon Allah abin da ya gabata da ma abin da bai zo ba, nan gaba zai zo, sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, amma an faɗi hakan domin ƙara ɗaga darajarsa sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wasallam. To amma a haka su Tijjanawa suna da irin wannan falalar ta manzon Allah. Abin da suka aikata a baya an yafe, wanda ma ba su yi ba nan gaba za su yi an yafe. Dan mai mutumin da ya samu lamuni daga annabi kai tsaye cewa an yafe masa komai da komai, duk abin da ya yi da wanda ya yi da ma abin da bai ba, gaba ɗaya an yafe, kuma an amintar da shi daga ganin kowane sharri ranar alkiyama, dan mai ba zai aikata abin da ya ga dama ba? Kuma ma dai a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 102, Shehu yake cewa: wa innal kuffara wal fajara wal mujrimina wal zalama fahum fi dhalika at-takhlid alladhi khalafu fihi nusus ash-shar'i wa surat al-amr al-ilahi, fa innahum fi dhalika mumtathiluna li amri Allah ta'ala, laysu bi kharijina an amrihi wa muradihi, illa annahum kharaju an surati al-amr al-ilahi zahiran wa gharaqu fihi batinan, wa ghariqu fihi batinan. To saboda haka Shehu yake cewa lallai ne kafirai da mutanen banza da mujirmai da azzalumai a cikin wannan make-maken da suke, suna ganin kamar sun saɓawa nassin shari'a ne, sun saɓawa surar umarnin Allah ne. Ya ce a cikin wannan abin da suke, duk umarnin Allah suke bi, ba su saɓawa Allah ba. Duk abin da masu shan giya da mazinata suka yi, ba su saɓawa Allah ba. Wato mumtathilina li amrillahi ta'ala, la laisu bi kharijina an amrihi wa muradihi, kwata kwata ba su sabawa umarnin Allah ba, ba su sabawa manufar Allah subhanahu wa ta'ala ba, illa annahum kharaju an surati al-amri ilahi zahiran wa ghariqu fihi batinan. A zahiri ne suka saba umarnin Allah, amma a baɗini sun nitse ne ma a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan ya tabbatar da wannan sai ce: fa idza arabta hadha, idan ka san wannan, fa alam, dan haka ka sani, annal ƙauna kullahu fardan fardan, cewa halittun duniyar nan gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kullu zarratin minhu martabatun lil haqqi, kowace ƙwayar halitta daga ciki wani ɓangare ne na Allah.
Ya fassara da kansa a gaba, na riga na faɗi a wasu karatuttuka cewa ya fassara da kansa Shehu in ya ce martaba yana nufin ɓangaren abu. Don haka gaba ɗaya waɗannan halittun wani ɓangare ne na Allah. To saboda haka a aƙidar su komai Allah ne. Duk mutumin da yake cewa komai Allah ne, shi kuma Allah ai baya laifi. To tunda dukansu Allah ne, ba su da wani laifi da za su yi. Kamar yadda shehun da kansa a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 111 yake cewa: fama fi zatil wujudi kullihi illa Allah subhanahu wa ta'ala tajalla bi suwariha wa asma'iha. Babu wani abu a cikin wannan duniyar, cikin samuwar duniya da lahira, face Allah ne ya bayyana da surar wannan abin da sunansa. Wa ma thamma illa asma'u wa sifatuhu. Babu wani abu face wannan abun sunayen Allah ne da sifofinsa. Ma'ana, in kaga kare, sunan karen ai sunan Allah ne. Karen kansa, siffar karen siffar Allah ce, Allah ne ya bayyana da wannan siffar. Duk sunayen da ka faɗa sunan Allah ne, duk siffar da ka kalla siffar Allah ce. Su kan zo su yaudare ku, su faɗi wasu maganganu na yaudara, su ce ba a fahimci larabcin ba. To ya za su yi kuma da inda Shehu ya ce an haɗu da Ibnu Arabi da Annabi Haruna sun haɗu? Ibnu Arabi ya gaya wa Annabi Haruna cewa mu muna ganin komai Allah ne. Shi wai Annabi Haruna ya ce eh, yanda kuke gani komai Allah ne, haka lamarin yake. Ya za su yi da wannan magana? Maganganu ba za su ƙirgu ba, na riga na musu rudud da dama, amma wallahi bisa ijma'in malamai, duk wanda ya yarda da kwabar da aka yi a wannan littafin, aƙidar komai Allah ne, komai Allah ne, eh, komai Allah ne, mutum ya gamsu da wannan, ya gamsu da cewa karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya daidai yake da ka sauke Alƙur'ani so 600. Duk wanda ya yarda da wannan, ya yarda cewa Salatul Fatihi wahayi ne Allah ya yi wa Qutbul Bakari, ya faɗi kuma aka faɗi wannan falalawai daga manzon Allah, duk wanda ya gamsu da wannan ya fita daga musulunci. Su ɗan anti da suke cewa komai Allah ne suna waƙa, za ga bidiyonsa yana ta yawo, yana waƙa yana cewa komai Allah ne. Wannan bawan Allah shine ɗan anti, gashi nan kamar yadda kuke gani tare da yaransa suna waƙa bisa wauta, suna cewa komai Allah ne, ɗan anti Allah ne, wane ma Allah ne. Ku kalle su da kyau, ku saurari bayaninsu.
Allah ne, Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Na ce sayin namu da anti ma
shi ma Allah ne.
Na ce sayin namu da
anti ma shi ma Allah ne.
Na ce sayin nawa da anti ma
shi ma Allah ne.
To ni ma mai zikirin
nan, kai ma Allah ne.
Kowa
Allah ne, kuma ni ma Allah ne. Allah, Allah ne, Allah.
To saboda haka wajibi ne wanda yake neman tsira gaban Allah ranar alkiyama ya tsaya kan kitabu sunna, ya rabu da irin waɗannan tafiyar waɗanda ake yaudarar mutane da zikiri, sai mutane sun yi nisa kuma a dilmiyar da su. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum. Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye. Wani mummunan abu ne ya faru akan wata baiwar Allah a inda ta tona asirin wasu malamai waɗanda suke kiran kansu da suna shehinnai a ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suka so su mata wani abu na shaƙiyanci da sunan addini, amma kuma ta ƙi amincewa. Wannan shine somin taɓi kanan labaran abin da za ta labarta. Da haka ya kamata mu shiga ciki mu ji komai ɗaya bayan ɗaya daga gare ta, a sannan kuma daga bisani mu yi musu raddi. Kar ku manta cewa duk abin da za a aikata a wata ɗari a cikin ɗariƙar Tijjaniya a irin wannan wanda musulmi suke ganin ba daidai ba ne, al'ummar musulmi suke Allah wadai da shi, mu mun san inda ake ɗauko irin waɗannan maganganu. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, a cikinsa akwai ababen mamaki. Insha Allahu ta'ala, bayan wannan baiwar Allah ta gama bayanin ta filla-filla, zan buɗo muku littafin ɗariƙar Tijjaniya, ku ji inda wannan abin ya samo asali, a inda suka gano har suke aikata abin da suka ga dama da sunan addini. Bari haɗa ku da wannan baiwar Allah domin ku ji bayani filla-filla daga gare ta.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammadu Ahmad Muhammad Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe. Ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group.
Tsayi daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce min, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yi ne, ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina? Sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wata ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gomben cewa ga matar shi nan, yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulatanan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa, irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba. Dan da Fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu, da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah? Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to. Sai na kira wani, sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Don kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin? Ku ta jawo mutane zage kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu. Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulakantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin, da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna, akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin dai abin. To da ni ban sani ba, ba na fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi haƙiƙa mai tsafta, yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala.
Ya zauna da shi, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza. An ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwan ba. To dan me mabiyansa za ku zauna kuna irin wannan rayuwan, kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi haƙiƙan. Shugaban haƙiƙan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi, saboda tsananin tsafi, kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi, sai ku yi sallama da kan, gangan jikin yana can yana zaune, ko kuma ya ɗauke sagala hannunsa a kafaɗar ka, shi yana can a zaune kamar kilomita 5, kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka, kuna jahilci. An ce wai ana wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai talbiyatul askar ne za mu da muka yi, me ya faru da mu? Mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi, me yasa duk ba su zama haka ba? Me yasa Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah ba ne? Me yasa Maulanmu marigayi Sheikh Isyaku Rabiu bai ce shi Allah ba ne? Me yasa Maulanmu Sharif Saleh Maiduguri bai ce shi Allah ba ne? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a baya bayan ma almajirancin ku zo kuna jama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dan ni da Allah, wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan, ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yadda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta. Da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba. In ka san kana cikin haƙiƙan, ka bari mana wata rana. Ai akwai wanda suka yi wani misbehaving, aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah ba ne? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani. In sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu buƙata mana, ko su biya ma wani buƙata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yadda kuke jama 'yan ɗarikan Tijjaniya zagi ne sa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane. Ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka ba ne kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne. Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i. Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah.
To alhamdulillah, bari mu buɗe muku gurin da suka samo hujjar yin waɗannan abubuwa. An riga an yaudari mabiya ɗariƙar Tijjaniya da wasu falaloli na ƙarya da wasu darajoji waɗanda aka ba su, aka ce wai annabi ne ya ba su, wanda ba su da dalili a Ƙur'ani, ba su da dalili a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bisa amana ta ilimi da ƙoƙarin ceto 'yan uwanmu da halaka, wajibi ne mu riƙa wayan musu da kai, muna karanta musu irin wannan, ko da za su zage mu, ko da za su aibanta mu, ko da za su siffanta mu da rashin son zaman lafiya. Amma kuma ƙarshen tashin hankali da rashin son zaman lafiya ya tattara ga wanda yake halatta haram, yake aikata alfashar da ya ga dama da sunan cewa Allah da ya lamunce masa. Subhanallah. A cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba a ɓangaren Rimahu, littafin Rimahu wanda yake haɗe da bugun Jawahirul Ma'ani, shafi na 420, za mu ji cewa wa zakara radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi minha jumlatan kafiya. Shehu Tijjani ya gaya mana wani dunkule na falalolin mabiyansa wanda wannan ya isar. Daga ciki ya ce na ɗaya, anna jaddahu damina lahum an yamutu alal iman. Duk 'yan Tijjaniya, kakan Shehu Tijjani, wato suna cewa manzon Allah shine kakansa, tare da ba su da dalili da yake tabbatar da hakan a tarihance. Wannan kuma ɗabi'a ce ta dukkan sufaye, sukan jingina kansu da manzo sallallahu alaihi wasallam ba tare da hujja da dalili ba. Ba wata ƙungiya ta sufaye face suna cewa shehunsu wali ne, sannan suna cewa shehunsu jikan manzon Allah ne. Babu shakka akwai wani nau'i na yaudara a cikin al'amarin. To don haka suka ce kakansa ya lamine masa cewa dukkan 'yan Tijjaniya za su mutu akan imani. Na biyu, an yukhaffifa Allahu ta'ala anhum sakaratil maut, Ubangiji zai sauƙaƙa musu ɗacin mutuwa. Na uku, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum, ba za su ga komai a kabarinsu ba sai abin da zai faranta musu rai. Na huɗu, an yu'amminahum Allah ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Allah ya lamune wa Tijjanawa, Allah zai amintar da su daga dukkan nau'ikan azabarsa da wani razani nashi da tsoratarwarsa.
Wa jami'i shururi, da dukkan sharri ma, min al-maut ila al-mustaqarr fil janna, tun daga ran da Batijjani ya mutu har ya tabbata aljanna, ba wani tashin hankali da zai gani. Dukkan musulmi ba wanda yake da wannan tagomashin sai Tijjanawa. Sai ya ci gaba da cewa, na biyar, an yaghfira Allah ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama minha ma ta'akhkhar. Ubangiji ya yafe musu zunubansu su 'yan Tijjaniya. To kula da wannan gabar, an ɗauke musu zunubi. Duk Batijjani an yafe masa zunubansa, abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba. Ku kula fa sosai, inda wani ne ya faɗa za su zo suna cewa an raina manzon Allah. Wannan fa khususiyya ce ta annabi. Shi Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. An yafe wa manzon Allah abin da ya gabata da ma abin da bai zo ba nan gaba zai zo, sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, amma an faɗi hakan domin ƙara ɗaga darajarsa sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wasallam. To amma a haka su Tijjanawa suna da irin wannan falalar ta manzon Allah. Abin da suka aikata a baya an yafe, wanda ma ba su yi ba nan gaba za su yi an yafe. Dan mai mutumin da ya samu lamuni daga annabi kai tsaye cewa an yafe masa komai da komai, duk abin da ya yi da wanda ya yi da ma abin da bai ba gaba ɗaya an yafe, kuma an amintar da shi daga ganin kowane sharri ranar alkiyama, dan mai ba zai aikata abin da ya ga dama ba? Kuma ma dai a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 102 shehu yake cewa: wa innal kuffara wal fajara wal mujrimina wal zalama fahum fi dhalika at-takhlid alladhi khalafu fihi nusus ash-shar'i wa surat al-amr al-ilahi, fa innahum fi dhalika mumtathiluna li amri Allah ta'ala, laysu bi kharijina an amrihi wa muradihi, illa annahum kharaju an surati al-amr al-ilahi zahiran wa gharaqu fihi batinan, wa gharaqu fihi batinan. To saboda haka shehu yake cewa lallai ne kafirai da mutanen banza da mujirmai da azzalumai a cikin wannan make-maken da suke suna ganin kamar sun saɓawa nassin shari'a ne, sun saɓawa surar umarnin Allah ne. Ya ce a cikin wannan abin da suke duk umarnin Allah suke bi, ba su saɓawa Allah ba. Duk abin da masu shan giya da mazinata suka yi ba su saɓawa Allah ba. Wato mumtathilina li amrillahi ta'ala la laisu bi kharijina an amrihi wa muradihi, kwata kwata ba su sabawa umarnin Allah ba, ba su sabawa manufar Allah subhanahu wa ta'ala ba, illa annahum kharaju an surati al-amri ilahi zahiran wa ghariqu fihi batinan. A zahiri ne suka saba umarnin Allah, amma a baɗini sun nitse ne ma a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan ya tabbatar da wannan sai ce: fa idza arabta hadha, idan ka san wannan, fa alam, dan haka ka sani, annal ƙauna kullahu fardan fardan, cewa halittun duniyar nan gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya, kullu zarratin minhu martabatun lil haqqi, kowace ƙwayar halitta daga ciki wani ɓangare ne na Allah. Ya fassara da kansa a gaba, na riga na faɗi a wasu karatuttuka cewa ya fassara da kansa shehu in ya ce martaba yana nufin ɓangaren abu. Don haka gaba ɗaya waɗannan halittun wani ɓangare ne na Allah. To saboda haka a aƙidar su komai Allah ne. Duk mutumin da yake cewa komai Allah ne, shi kuma Allah ai baya laifi. To tunda dukansu Allah ne, ba su da wani laifi da za su yi. Kamar yadda shehun da kansa a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 111 yake cewa: fama fi zatil wujudi kullihi illa Allah subhanahu wa ta'ala tajalla bi suwariha wa asma'iha. Babu wani abu a cikin wannan duniyar, cikin samuwar duniya da lahira, face Allah ne ya bayyana da surar wannan abin da sunansa. Wa ma thamma illa asma'u wa sifatuhu, babu wani abu face wannan abun sunayen Allah ne da sifofinsa. Ma'ana in kaga kare, sunan karen ai sunan Allah ne. Karen kansa, siffar karen siffar Allah ce, Allah ne ya bayyana da wannan siffar. Duk sunayen da ka faɗa sunan Allah ne, duk siffar da ka kalla siffar Allah ce. So yakan zo su yaudare ku, su faɗi wasu maganganu na yaudara, su ce ba a fahimci larabcin ba. To ya za su yi kuma da inda shehu ya ce an haɗu da Ibnu Arabi da Annabi Haruna sun haɗu? Ibnu Arabi ya gaya wa Annabi Haruna cewa mu muna ganin komai Allah ne. Shi wai Annabi Haruna ya ce eh, yanda kuke gani komai Allah ne, haka lamarin yake. Ya za su yi da wannan magana? Maganganu ba za su kirgu ba, na riga na musu rudud da dama, amma wallahi bisa ijma'in malamai, duk wanda ya yarda da kwabar da aka yi a wannan littafin, aƙidar komai Allah ne, komai Allah ne, eh, komai Allah ne, mutum ya gamsu da wannan, ya gamsu da cewa karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya daidai yake da ka sauke Alƙur'ani so 600, duk wanda ya yarda da wannan, Ya yadda cewa Salatul Fatihi wahayi ne Allah ya yi wa Ƙutubul Bakari, ya faɗi kuma aka faɗi wannan falala wai daga manzon Allah. Duk wanda ya gamsu da wannan ya fita daga musulunci. Su ɗan anti da suke cewa komai Allah ne suna waƙa, za ga bidiyonsa yana ta yawo, yana waƙa yana cewa komai Allah ne. Wannan bawan Allah shine ɗan anti, gashi nan kamar yadda kuke gani tare da yaransa suna waƙa bisa wauta suna cewa komai Allah ne, ɗan anti Allah ne, wane ma Allah ne. Ku kalle su da kyau ku saurari bayaninsu.
Allah ne, Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Na ce sayin namu da antima
shi ma Allah ne.
Na ce sayin namu da
antima shi ma Allah ne.
Na ce sayin nawa da antima
shi ma Allah ne.
To ni ma mai
nan kai ma Allah ne.
Kowa
Allah ne kuma ni ma Allah ne. Allah, Allah ne, Allah.
To saboda haka wajibi ne wanda yake neman tsira gaban Allah ranar alkiyama ya tsaya kan kitabu sunna, ya rabu da irin waɗannan tafiyar waɗanda ake yaudarar mutane da zikiri, sai mutane sun yi nisa kuma a dalmiyar da su. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum. Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye. Wani mummunan abu ne ya faru akan wata baiwar Allah a inda ta tona asirin wasu malamai waɗanda suke kiran kansu da suna shehinnai a ɗariƙar Tijjaniya, waɗanda suka so su mata wani abu na shaƙiyanci da sunan addini, amma kuma ta ƙi amincewa. Wannan shine somin taɓi kanin labaran abin da za ta labarta. Da haka ya kamata mu shiga ciki mu ji komai ɗaya bayan ɗaya daga gare ta, a sannan kuma daga bisani mu yi musu raddi. Kar ku manta cewa duk abin da za a aikata a wata ɗari a cikin ɗariƙar Tijjaniya a irin wannan wanda musulmi suke ganin ba daidai ba ne, al'ummar musulmi suke Allah wadai da shi, mu mun san inda ake ɗauko irin waɗannan maganganu. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, a cikinsa akwai ababen mamaki. Insha Allahu ta'ala bayan wannan baiwar Allah ta gama bayanin ta filla-filla, zan buɗo muku littafin ɗariƙar Tijjaniya ku ji inda wannan abin ya samo asali, a inda suka gano har suke aikata abin da suka ga dama da sunan addini. Bari haɗa ku da wannan baiwar Allah domin ku ji bayani filla-filla daga gare ta.
Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammadu Ahmadu Muhammadu Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe. Ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce min, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi an yi yane, ni ma an to za a rungume, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, ni fa gani ina guri kaza. Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai na ce, wallahi ni ban sani ba. So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina? Sai ne mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafiyar haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka muka bar gidan. So da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wata ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gomben cewa ga matar shi nan yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana gidan da muke, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gaban A gabansa irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba, dan da Fulatanci dai suna ta maganan su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu, da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah? Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to, sai na kira wani, sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Don kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan zan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin? Ku ta jawo mutane zage, kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu. Wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulakantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗo musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin, da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin dai abin. To da ni ban sani ba, ba na fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi haƙiƙa mai tsafta, yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala, ya zauna da shi, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza. An ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwan ba. To dan me mabiyansa za ku zauna kuna irin wannan rayuwar, kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi haƙiƙan. Shugaban haƙiƙan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi, saboda tsananin tsafi kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi, sai ku yi sallama da kan, gangan jikin yana can yana zaune, ko kuma ya ɗauke sagala hannunsa a kafaɗar ka, shi yana can a zaune kamar kilomita 5, kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka, kuna jahilci. An ce wai ana wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai talbiyatul askar ne za mu da muka yi, me ya faru da mu? Mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi, me yasa duk basu zama haka ba? Me yasa Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu marigayi Sheikh Isyaku Rabiu bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu Sharif Saleh Maiduguri bai ce shi Allah bane? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a baya bayan ma almajirancin ku zo kuna jama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dan ni da Allah wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan, ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yadda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta. Da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba.
In ka san kana cikin hakikan, ka bari mana wata rana. Ai akwai wanda suka yi wani misbehaving, aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah bane? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani. In sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu buƙata mana, ko su biya ma wani buƙata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yadda kuke jama yan ɗarikan Tijjaniya zagi ne sa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane. Ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka ba ne kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne. Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i. Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah.
To alhamdulillah, bari mu buɗe muku gurin da suka samo hujjar yin waɗannan abubuwa. An riga an yaudari mabiya ɗariƙar Tijjaniya da wasu falaloli na ƙarya da wasu darajoji waɗanda aka ba su, aka ce wai annabi ne ya ba su, wanda ba su da dalili a ƙur'ani, ba su da dalili a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bisa amana ta ilimi da ƙoƙarin ceto 'yan uwanmu da halaka, wajibi ne mu riƙa wayan musu da kai, muna karanta musu irin wannan, ko da za su zage mu, ko da za su aibanta mu, ko da za su siffanta mu da rashin son zaman lafiya. Amma kuma ƙarshen tashin hankali da rashin son zaman lafiya ya tattara ga wanda yake halatta haram, yake aikata alfashar da ya ga dama da sunan cewa Allah ya lamunce masa. Subhanallah. A cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba a ɓangaren Rimahu, littafin Rimahu wanda yake haɗe da bugun Jawahirul Ma'ani, shafi na 420, za mu ji cewa wa zakara radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi minha jumlatan kafiya. Shehu Tijjani ya gaya mana wani dunkule na falalolin mabiyansa wanda wannan ya isar. Daga ciki ya ce na ɗaya, anna jaddahu damina lahum an yamutu alal iman. Duk 'yan Tijjaniya, kakan Shehu Tijjani, wato suna cewa manzon Allah shine kakansa, tare da ba su da dalili da yake tabbatar da hakan a tarihance. Wannan kuma ɗabi'a ce ta dukkan sufaye, sukan jingina kansu da manzo sallallahu alaihi wasallam ba tare da hujja da dalili ba. Ba wata ƙungiya ta sufaye face suna cewa shehunsu wali ne, sannan suna cewa shehunsu jikan manzon Allah ne. Babu shakka akwai wani nau'i na yaudara a cikin al'amarin. To don haka suka ce kakansa ya lamine masa cewa dukkan 'yan Tijjaniya za su mutu akan imani. Na biyu, an yukhaffifa Allahu ta'ala anhum sakaratil maut, Ubangiji zai sauƙaƙa musu ɗacin mutuwa. Na uku, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum, ba za su ga komai a kabarinsu ba sai abin da zai faranta musu rai. Na huɗu, an yu'amminahum Allah ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Allah ya lamune wa Tijjanawa, Allah zai amintar da su daga dukkan nau'ikan azabarsa da wani razani nashi da tsoratarwarsa, wa jami'i shururi, da dukkan sharri ma, min al-maut ila al-mustaqarr fil janna, tun daga ran da Batijjani ya mutu har ya tabbata aljanna, ba wani tashin hankali da zai gani. Dukkan musulmi ba wanda yake da wannan tagomashin sai Tijjanawa. Sai ya ci gaba da cewa na biyar, an yaghfira Allah ta'ala lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama minha ma ta'akhkhar. Ubangiji ya yafe musu zunubansu su 'yan Tijjaniya. To kula da wannan gabar, an ɗauke musu zunubi. Duk Batijjani an yafe masa zunubansa, abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba. Ku kula fa sosai, inda wani ne ya faɗa, za su zo suna cewa an raina manzon Allah. Wannan fa khususiyya ce ta annabi. Shi Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. An yafe wa manzon Allah abin da ya gabata da ma abin da bai zo ba nan gaba zai zo, sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, amma an faɗi hakan domin ƙara ɗaga darajarsa sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wasallam. To amma a hakan su Tijjanawa suna da irin wannan falalar ta manzon Allah. Abin da suka aikata a baya an yafe, wanda ma ba su yi ba nan gaba za su yi an yafe. Dan mai mutumin da ya samu lamuni daga annabi kai tsaye cewa an yafe masa komai da komai, duk abin da ya yi da wanda ya yi da ma abin da bai ba gaba ɗaya an yafe, kuma an amintar da shi daga ganin kowane sharri ranar alkiyama, dan mai ba zai aikata abin da ya ga dama ba? Kuma ma dai a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 102, Shehu yake cewa wa innal kuffara wal fajara wal mujrimina wal zalama fahum fi dhalika at-takhlid alladhi khalafu fihi nusus ash-shar'i wa surat al-amr al-ilahi, fa innahum fi dhalika mumtathiluna li amri Allah ta'ala, laysu bi kharijina an amrihi wa muradihi, Illa annahum kharaju an surati al-amr al-ilahi zahiran wa gharaqu fihi batinan, wa ghariqu fihi batinan. To saboda haka shehu yake cewa lallai ne kafirai da mutanen banza da mujrimai da azzalumai a cikin wannan make-maken da suke, suna ganin kamar sun saɓawa nassin shari'a ne, sun saɓawa surar umarnin Allah ne. Ya ce a cikin wannan abin da suke, duk umarnin Allah suke bi, ba su saɓawa Allah ba. Duk abin da masu shan giya da mazinata suka yi, ba su saɓawa Allah ba. Wato mumtathilina li amrillahi ta'ala, la laisu bi kharijina an amrihi wa muradihi. Kwata kwata ba su saɓawa umarnin Allah ba, ba su saɓawa manufar Allah subhanahu wa ta'ala ba. Illa annahum kharaju an surati al-amri ilahi zahiran wa ghariqu fihi batinan. A zahiri ne suka saba umarnin Allah, amma a baɗini sun nitse ne ma a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan ya tabbatar da wannan sai ce: fa idza arabta hadha, idan ka san wannan, fa alam, dan haka ka sani, annal ƙauna kullahu fardan fardan, cewa halittun duniyar nan gaba ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kullu zarratin minhu martabatun lil haqqi, kowace ƙwayar halitta daga ciki wani ɓangare ne na Allah. Ya fassara da kansa a gaba, na riga na faɗi a wasu karatuttuka cewa ya fassara da kansa shehu in ya ce martaba yana nufin ɓangaren abu. Don haka gaba ɗaya waɗannan halittun wani ɓangare ne na Allah. To saboda haka a aƙidar su komai Allah ne. Duk mutumin da yake cewa komai Allah ne, shi kuma Allah ai baya laifi. To tunda dukansu Allah ne, ba su da wani laifi da za su yi. Kamar yadda shehun da kansa a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 111 yake cewa: fama fi zatil wujudi kullihi illa Allah subhanahu wa ta'ala tajalla bi suwariha wa asma'iha. Babu wani abu a cikin wannan duniyar, cikin samuwar duniya da lahira, face Allah ne ya bayyana da surar wannan abin da sunansa. Wa ma thamma illa asma'u wa sifatuhu, babu wani abu face wannan abun sunayen Allah ne da sifofinsa. Ma'ana, in kaga kare, sunan karen ai sunan Allah ne. Karen kansa, siffar karen siffar Allah ce, Allah ne bayyana da wannan siffar. Duk sunayen da ka faɗa sunan Allah ne, duk siffar da ka kalla siffar Allah ce. Su kan zo su yaudare ku, su faɗi wasu maganganu na yaudara, su ce ba a fahimci larabcin ba. To ya za su yi kuma da inda shehu ya ce an haɗu da Ibnu Arabi da Annabi Haruna sun haɗu? Ibnu Arabi ya gaya wa Annabi Haruna cewa mu muna ganin komai Allah ne. Shi wai Annabi Haruna ya ce, eh, yanda kuke gani komai Allah ne, haka lamarin yake. Ya za su yi da wannan magana? Maganganu ba za su kirgu ba, na riga na musu rudud da dama, amma wallahi bisa ijma'in malamai, duk wanda ya yarda da kwabar da aka yi a wannan littafin, aƙidar komai Allah ne, komai Allah ne, eh, komai Allah ne, mutum ya gamsu da wannan, ya gamsu da cewa karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya daidai yake da ka sauke Alƙur'ani sau 600. Duk wanda ya yarda da wannan, ya yadda cewa Salatul Fatihi wahayi ne Allah ya yi wa Qutbul Bakari, ya faɗi kuma aka faɗi wannan falalawai daga manzon Allah, duk wanda ya gamsu da wannan ya fita daga musulunci. Su ɗan anti da suke cewa komai Allah ne suna waƙa, za ga bidiyonsa yana ta yawo, yana waƙa yana cewa komai Allah ne. Wannan bawan Allah shine ɗan anti, gashi nan kamar yadda kuke gani tare da yaransa suna waƙa bisa wauta suna cewa komai Allah ne, ɗan anti Allah ne, wane ma Allah ne. Ku kalle su da kyau, ku saurari bayaninsu.
Allah ne, Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Na ce sayin namu da antima
shi ma Allah ne.
Na ce sayin namu da antima
shi ma Allah ne.
Na ce sayin nawa da antima
shi ma Allah ne.
To ni ma mai zikirin nan
kai ma Allah ne.
Kowa
Allah ne, kuma ni ma Allah ne. Allah, Allah ne, Allah.
To saboda haka wajibi ne wanda yake neman tsira gaban Allah ranar alkiyama ya tsaya kan kitabu sunna, ya rabu da irin waɗannan tafiyar waɗanda ake yaudarar mutane da zikiri, sai mutane sun yi nisa kuma a dalmiyar da su. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.